San yadda za ka yi da shi, domin shi kan addinin Ali yake. Wani addini ne addinin Ali? Addinin Annabi. A gane? Addinin Annabi shi ne addinin Ali. Saboda haka sai da aka rubuta takarda, kuma aka haɗa shi da ɗan saƙo. Ga takarda rubuce, ga ɗan saƙo, ga ɗan rakiya. Za a kai shi Damashka wajen Abu, wajen Mu'awiya. To a cikin takardar sai shi Ziyad ya rubuta cewa shi wannan mutumin yana kan addinin Ali. To da aka je aka kai mashi takarda da sunan wannan yana kan addinin Ali, faka tafta ilai. Sai Mu'awiya ya sake aiko da saƙon, wa ma'ana reply na ita wannan takarda. Ya ce alikutu kullu man kana ala dini Ali. Sai ya aiko ma Ziyadu da saƙon takarda, an sawa reply na cewa wannan akan addinin Ali yake. Ce to ga sako na nan da ansa, duk wanda ke kan addinin Ali kawai ka kashe shi. Ai kun ga wata magana da na faɗa da ta fito ko cewa ba wani ragowar wani magoyi bayan Ali, wani magoyi dan shi a Amirul Mu'minin ne. Yace duk wanda yake kan addinin Ali ka kashe shi kawai. Saboda haka abin awo shine a kira ka ka zo fada a ce to ana son ka zagi Ali. Da ka ce baka zagan shi, a ce to ma abin ga an abin ga sakamakon rashin zagin Ali nan fa shine kisa ne. Sai ka ce ba za ka tsaya shi, sai a kashe ka. Haka aka yi ta yi, haka aka yi ta yi, haka aka yi ta yi. To yanzu ina da Mu'awiya za a taso da shi, kuma za a taso da shi ɗin, za a taso da shi nan gaba ma, ba yanzu ba ko lokacin da abubuwa suka ƙara kama, lokacin bayyanar ma'abocin zamani. Ai duk waɗannan musulman za a taso masu don su ga abin da suka yi ƙoƙarin rufewa, su ga Allah ya bayyana shi. To yanzu da Mu'awiya zai zo ya iske ya Husaini na dawo, eh, muna labbaika ya Husaini an ji wannan ko to ya sai ga ka an sha wahala banza a shi ko sai ga ya sha wahala banza, domin an waye gari da an ce ala addinin Ali kake, kai kan addinin Ali kake. Me wai addinin Ali? Shi Ali yana da addini ne? Addinin Ali shine manzon Allah shi ya bar mashi mas'uliyya na kula da abin da ya zo da shi, ilimin Annabi, karantarwar Annabi, ɗabi'un Annabi, hadisan Annabi, tafsirin Annabi da Ali a manzon Allah ya bar wa. Ashe in kana kan addinin Ali, kana kan addinin ne, addinin Annabi. Saboda haka addini, aka ce addinin Ali ana abin da yake nufin addinin musulunci wanda manzon Allah ya bari. Sauran wanda bai addinin Ali kuma fa yana kan addinin kulafa wal muluku, illa iyaka yana kan addinin kalifofi da masu mulki. Ma'ana su suna aika aika da karan tsaye ga addini, abinda suka so su tabbatar da shi, abinda ba su so ba su ajiye shi. Wannan kuma aikin da suka yi kenan, da aikin da suka so, aikin da suka yi kenan, wanda za ka samu za a duba a wannan abin a ci wannan abin gashi ya tabbata a musulunci, kuma haka nan Annabi ya bar shi. To sai a ce to amma wai yanzu ya zama wani ramzi, ya zama wani alami na magoyan bayan Ali a ibada sosai sarai. Sai khalifa ce to gaskiya a canza shi, sai a canza shi. A irin haka ne aka cire bismillah a wajen karatun Fatiha, domin ta zama wani alami akan cewa duk magoyin bayan Ali in zai fara karatun Fatiha sai ya fara da bismillah. Sai su Mu'awiya sai suka cire ta. Saboda haka in sai aka waye gari mutane suna karatun sallah ba suratul ba basmala a farko. Yanzu sallah, yanzu mutane suna kan addinin wa? Ha? To haka suka yi ta yi, haka suka yi ta yi da gangan kawai, da gangan. Sai aka cire bismillah. Sai ma sai fuqaha da suka biyo ba, wasu ma suka ce makaruhi ne ma karanta, ko suka ce musahabi ne, suka ce a halas ne, ka ga dama ka karanta, ba ga dama ba sai ka karanta. Mu ba wurin aka ce wajibi ne, saboda ita farkon suratul Fatiha ce, ko farkon suratul Fatiha ce, kuma aya ce a cikin suratul Naml, kuma mabuɗi ce na kowace sura. Wannan su ne arabul ko da uku. To ire-iren haka nan, ko da irin su abin da ya shafi irin su shafan kafan nan a wajen alwala da wankewa da wasu ke, ai ramzi alama ce na magoyan bayan gidan manzan Allah, shafan kafa suke yi. Yanzu sai aka kirkiro hadisan wankewa, sai aka kirkiro hadisan wankewa.
Manzo Allah mai tsira da aminci ya bar duniyan nan, kowace sallah da ka sani ana mata kira sallah guda ɗaya. An gane? Kowace sallah kira sallah ɗaya ake mata. Ciki ko hada Juma'a kuma hada sallah asuba. To amma wannan kulafa su suka zo da kira sallah na biyu a ranar da Juma'a, kuma suka zo da kira sallah na biyu a sallar asuba. Sai aka yi ruwaye guda biyu, aka ce ladana annabi guda biyu ne, akwai makaho, akwai mai gani. Shi mai gani, shi Abdullahi ibn Ummi Maktum, sahabi annabi, baya gani. Sai manzo Allah ya ce to duk sanda ya kira sallah, shi Bilal in ya ga abin da ya ke to sai.